Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa cikin wannan sabon bidiyo. A insha Allah yau bidiyon mu za na nuna muku yanda za ku sa foton ku gaba ɗaya a WhatsApp ɗinku. So da dama idan ka zo sa foto a WhatsApp, za ka ga misali kamar haka, za ka ga sun nuna cewa foton ya yi faɗi ko kuma ya yi tsawo, kuma kai kana buƙatar ka sa shi gaba ɗaya. So misali kamar haka, kana zuwa za ka abin nan, za ka danna ka ce kana so ka sa foto. Kana zuwa sai ka ɗauko misali kamar wannan foton. Misali ka ce kana son wannan foton, za ka ɗora shi, za ka ji sun ce ba zai shiga duka ba. Misali in ka ce kana son kai ya hito, to sai ka rage ƙahu. Idan ka ce kana son ƙahu su hito, to sai ka rage kai. Dole ka ga bayan da za a iya shiga full gaba ɗaya. To yanzu insha Allah ku biyo mu cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku yanda za ku sa foton ku gaba ɗaya ya shiga daga ƙafa har kai, har ma sai ka ɗan rage wani wajen. So da farko abin da za ka yi, za ka zo ka shiga Play Store ɗinka. Kana shiga Play Store ɗinka, kai tsaye zai ka buɗe ma fuska kamar haka. Yana buɗe ma fuska kamar haka, sai ka shiga searching. Kana zuwa searching, abin da za ka rubuta, sai ka zo ka rubuta WhatsApp Crop. Kana rubuta kawai za ka je searching. Kana zuwa searching zai nuna masu kamar haka. To wannan na biyu ɗin shi za ka zo ka taɓa. Kana taɓa na biyu ɗin nan, za ya ce ka install in baka riga ka install ɗin ba. Idan kuma ka riga ka install, kai tsaye zai ce ka yi open, ka taɓa open. Kana zuwa sai ka taɓa open. Kana taɓa open, za ka ɗan jira ya yi ɗan loading kaɗan, ya buɗe maka fuska application ɗin. Yana buɗe ma fuska application kamar haka, kai tsaye za ka zo hannunka na hagu, ga wani guri alamun dai hoto gallery, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, kai tsaye zai ce ka yi select photo. Kana zuwa sai ka zai kai ka ga hotunan ka gaba ɗaya kamar haka. So ga hotuna nan, sai mu ɗauko hoton da muka so mu ɗora ɗazu ya ƙiya. Misali suka ce ya yi tsawo ko kuma ya yi faɗi ko ya yi yawa. So bari ma mu ɗauki ma wanda ya fi shi tsawon da faɗi da kuma abin nan. Kana zuwa sai ka ɗauki hoton. Kana ɗauka hoton kamar haka, za ka ga gashi ma har sun nemi a rage hoton misali. Idan kuma kana so ka ƙara mai tsawo ko abun nan, gashi nan duka yanda za ka yi ka abun nan ɗin shi. So idan kana so ka ɗan ƙara mai faɗi kamar haka, za ka taɓa wannan alamun yanke hoto da sauransu, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ka zo wannan na ƙasa, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ka ga gashi nan sun ƙara tsawo, sun abun nan, sun tsaya bakin haka misali. Suna tsaya kamar haka. So idan kana so ka sa mai wata kala nan gefe gefen da sauransu, sai ka zo ka taɓa wannan alamun biro. Kana taɓa wannan alamun biro, gashi nan background color, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, ga su nan, za ka zaɓi kalan da kake so ka sa mai gefe gefen nan, sai ka sa. Kana sa, kai tsaye za ka zo ka danna wannan alamun ɗan arrow ɗin, ka taɓa shi. Kana taɓa shi, zai ce ka yi sending photo ga profile ɗinka. So idan kana so ka yi sending ɗin shi ga profile ɗinka kenan na WhatsApp. So idan kuma baka buƙata, kana so ka yi saving ɗin shi ga gallery ɗinka, sai ka yi saving ɗin shi. To mu da ke yanzu muna kan saving na profile ne, sending ga profile ne, sai mu taɓa sending to profile. Muna taɓa, za mu ɗan jira shi. Muna ɗan jiran shi, wani lokacin za ka son azo ma talla irin wannan, sai ka cancel ɗinta. Kana cancel ɗinta, za ka kai tsaye gashi nan ya zo wajen aza hoto na WhatsApp. So idan kana so ka rage mai faɗi misali kamar haka, sai ka rage kamar haka, sai ka rage. Idan kuma baka buƙatar rage mai faɗi, kawai sai ka bar shi haka nan da faɗin shi. So idan ka rage mai faɗi kamar haka, ya daidai wa daidai da kake so, sai ka danna OK. Kana danna OK, kai tsaye za ka ɗan jira, za ka kai tsaye ya zo nan ga profile ɗinka ya yi saving. So ku ɗan yi haƙuri saboda ƙaramcin network, yanzu insha Allah zai yi saving. Yauwa, kai tsaye za ku ga gashi na yayi saving, ya tsaya, hotonka ya fito gaba ɗaya complete da ƙafa da kai da komai, ba abun da ya rage. Saɓanin can baya, idan ka ce ka sa hotonka kamar haka, za ka ga sun ce ƙafa ba zai hito ba ko kuma kai ba zai hito ba, dole sai an rage wani abu. Dan haka da Allah ku kasance da MNR Nigerian Voice TV, ku danna mana subscribe kuma ku danna mana like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Dan haka muna godiya da goyon bayan da kuke bamu 100%. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.